Sabuwar duniyar, abubuwan da ko a mafarki bata taɓa gani ba idan take tozali da su har suka isa birnin tarayya Abuja. Wata mota haɗaɗɗiya da ta zo ta tafi da imanin Amasai, ƙirar Toyota, wacce aka zo ɗaukar Shamsiya da ita, don haka ta buƙaci Amasai ta biyo ta. Ba wani dogon tunani ta amince da buƙatarta. Wani dattijo ne a motar, tunda suka shiga yake wa Amasai satar kallo. Daga kallon fuskar shi za ka tabbatar ya yi sa'an kakanta. Bana jin ko 'yar autar shi za ta yi sa'arta. Ya ɗan juyo ya kalli Shamsiya yana murmushi ya ce,
Shamsiya, ya hanya kuwa?
Wala lafiya ƙalau, ta amsa tana wani farfar da idanuwa.
Ai Shamsiya, lallai tafiya ta yi kyau, tun da yau na ga tsarabar da aka yi mana.
Ya faɗa yana 'yar dariya. Ha ba dan Allah, ka haɗiye mai tarka. Mai yake ci da baka na zuba? Wani ma ai ba karar ka bace ba, sai dai 'ya'yanka ko jikoki, ko ba ganta bane ba, 'yar shila ce fa. Abinda Shamsiya ta faɗa kenan cikin harshen Turanci tana ɗan kan na ido ɗaya ƙit. Dariya kawai yayi ba ta da ya ce da ita komai ba har suka isa gidanta. Tunda suka fita daga motar, amma sai take kallon gidan cike da tsoro, zuciyar tana ta saƙa mata abubuwa mabambanta. Gidan sama ne, don haka Shamsiya ta umarci amma sai ta biyo ta su shiga. Haka suka taka ɗaraf ɗaraf suna tafiya, amma sai kuwa da yake bata saba ganin irin gidajen ba ko lokacin da ta zauna a Sakkwata tare da Habu, saboda babu inda take zuwa, shi yasa take tunanin kamar gidan da ake satar mutane ne, za a cinye ta a sharo manta, saboda lungun-lungun da ke akwai a cikin gidan. Shamsiya kuwa ita da tsohon suna ta taka matattakalan bene riƙe da hannun juna suna ɗan shewa. Da suka isa daidai kwaridan da zai kai su hawa na ƙarshe inda can ne masaukinsu, sai Shamsiya ta matso kusa da tsohon nan suna ɗan shashancin su, amma sai da yake ta tsorata sai ta shiga kogin tunani ya sa duk bata ga abubuwan da su Shamsiya suke na shaɗana ba. Kamar amma sai ta ƙwalla ihu, sai ta tunanin ko ma ta yi a banza, saboda kafin ta fita daga gidan ma abu ne mawuyaci. Da ƙyar ta amince suka ƙarasa, sai da suka ci abinci suka huta, sannan Shamsiya ta buƙaci jin tarihin Amasai. Amasai tana magana tana kuka ta fara sanar da ita ainihin sunanta, sannan ta ci gaba da ba ta labari tun daga farkon haɗuwarta da Habu har zuwa aurensu da kuma abubuwan da suka faru. Anti, wannan dalilin yasa zan iya yin komai don ganin na ɗauki fansar abin da Habu ya yi wa ɗana da kuma kasafin da ya mini. Sai ta ɗan numfasa sannan ta shawara hawayenta da gefen zaninta. Ƙwarai kuwa, babu shakka ɗaukar fansa ya zama wajibi matuƙar ina raye, hakan zai sanya ki zama jaruma. Ƙwarai kuwa, ɗaukar fansa ya zama min wajibi ni ma kaina in ina raye, domin zai sanya in jure kowace irin rayuwa matuƙar zan sami ‘yanci na ta ƙwatar ɗana haƙƙin shi. Sai Shamsiya ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ta ƙara matsawa kusa da ita, sannan ta dafa kafaɗarta tana share mata hawaye gami da rarrashinta. Kin ga 'yan nan, ki kwantar da hankalinki kuma ki ƙaddara burinki ma ya cika tunda kin haɗu da ni. Sai ta kurɓi ruwan lemon da ke gabanta sannan ta ci gaba. Kin ga wannan gidan da muke ciki? To mallaki na ne, duk da ba na bane ba, ni ke biyan hayarsa duk shekara, in ciyar da kaina, in tufatar da kaina, kuma in taimaka wasu duk a cikin aljihuna. Ba taimakon iyayena ko kaɗan. Sai ta ɗan gyara zama sannan ta kalli lalataccen esin da ke makala a bangon ɗakin ta yi tsaki, alamun zafi ya fara damunta, sannan ta ce, bari an faɗa miki, ni ma shekaru 7 da suka wuce na samu kaina a matsala, sai dai ni tawa ba irin taki bace ba. Ruwa wuri ƙauyenmu ne kamar yadda yake naki, duk da cewa mahaifiyata haifaffiyar wani ƙauye ce mai suna Sala cikin ƙaramar hukumar Tambuwal a garin Sokoto. Hausawa ne mu gaba ɗaya, gaba da baya, mu huɗu ne a wajen mahaifinmu, duk mata, kuma ni ce babba a ciki. Yana yar shekara 13 na saurayi mai suna Ashiru. A lokacin mahaifiyata kullum ranar duniya sai ta ɗora min tallar shinkafa mai da yaji ko kuma dafa duka, duk da cewa mahaifina ya hana, amma kanan ta nuna min yadda zan dinga satar hanya wajen fita ba tare da ma ya ganni ba. Wallahi iya ƙoƙari yayi dan ganin ya hana wannan tallan, amma ina, mahaifiyata ta ki bari. Ni ma kuma har abin ya zo ya zame min jiki, don haka ya zura mana ido daga ni har mahaifiyar tawa. Zuciyata gaba ɗaya na mallaka wa Ashiru. Hakan yasa ya bana kula duk wani samarin da suke bibiya ta a wannan lokacin da sunan wai soyayya. Shi yasa ma kullum nake dawowa da kwanton abinci mai yawa. Saboda haka wata rana da inna ta gaji da asarar da nake mata, ta fara babbaka min faɗa har da duka na. Da haka a kullum addu'ata Allah ya sa idan na fita na sayar in huta da dukan inna. Amma sai wallahi akwai lokacin da idan na dawo da abinci har dukan kawo ka inna ta take mani. Dan da ya sa kenan a duk lokacin da na yi kwantai nakan tafi ɗakin Ashiru.